Da ta gabata, shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 2 na rana, rundunar ta yi nasarar kama wannan matashi mai kimanin shekaru 23 da haihuwa a duniya, wanda ake kira da Ismail Isa, wanda ya kasance ɗan bijilanti ne a cewar shi, masu taimakawa jami'ai a gurin yaƙi da miyagun ayyuka a jihar Kaduna, inda muka same shi da kwanson harsashi na bindiga ƙirar AK-47, inda muka same shi da kwanson harsashi, ko in ce gidan harsashi na bindiga ƙirar AK-47 guda 15, yana ɗauke da su a cikin jakar shi ta baya ta tafiya a kan hanyar shi ta zuwa wani gari da ake kira da Shuwaki a ƙaramar hukumar Bakori. Mun yi nasarar kama shi ne a kan hanyar da ta taso daga Zaria zuwa Funtuwa. Jami'anmu da ke gudanar da bincike ko aiki a kan wannan hanya suka yi nasarar kama shi. Yayin gudanar da bincike ya amsa da cewa tabbas ya ɗauko wa'innan harsasai ne inda zai kai su Shuwaki, zai kai ma wani mutumi mai suna Manir, inda zai sayar mishi da su a kan kuɗi naira 900,000. Amma bari mu ji daga bakin shi. Matso. Ya sunanka?
Sunana Ismail Isa.
Ismail Isa, shekarunka nawa?
Shekaruna 25.
25. To, a ina kake da zama?
A ƙaramar hukumar Giwa.
Ƙaramar hukumar Giwa ta wace jiha kenan?
Jihar Kaduna.
To, ga ka a hannun rundunar 'yan sanda. Ko za ka yi mana jawabi me ya janyo haka?
Eh, abin da ya janyo haka, ranar 30 ga wata ina tafiya a mashin, ina ɗauke da wannan magazine guda 15, zan je Shuwaki zan sai da su. Sai ma'aikata suka tsaida ni da suke gudanar da bincike a kan hanya. Suka tsaida ni, na tsaya, suka ce mun me nake ɗauke da shi, na ce musu magazine ne, ina za ni, na faɗi musu. Shi ne suka kama ni suka ajiye ni a nan area command na Funtuwa, na yi kwana 4.
To, wa za ka kai mawa wannan magazine ɗin?
Eh, mun yi waya da wani maƙeri Manir cewa yana so.
Ka san menene shi magazine?
Eh, na san magazine.
Me ake da shi?
Ana sa ammunition na bindiga ne a ciki.
Ina ka same su to?
Eh, na same su a wurin operation ne da muke fita.
Eh.
Idan muka fita operation, in na ɗauka ba a ganni ba sai in saka a jaka.
Da zummar za ka yi me da shi?
To, don Allah wannan dai kuskure ne na riga na yi, tsakani da Allah. Zan saida ne.
Za ka saida wa? Za ka saida mawa?
Maƙeri ne.
Shi maƙerin meye sana'ar shi? Wa yake ma ƙira? Ko in ce me yake ƙirawa?
Eh to, na san dai yana ƙera bindiga irin ƴar Jos wanda take amfani da shi.
To in ya ƙera wa yake ba mawa?
To wallahi ni tunda ban taɓa siya a wurin shi ba ban sani ba.
To ya aka yi ka san yana siya in baka taɓa siya?
Eh, saboda na taɓa zuwa garin na gani ya fito da ita.
To kuma kai da kake iƙirarin cewa kana taya jami'an tsaro faɗa da wa'innan mugayen ayyuka da ta'addanci da ke faruwa, ka san illar wannan abu, ya kamata a ce ka san illar shi. To kuma ka same shi kuma har ka ɗauka ka yi tunanin za ka je ka sayar ma wani, kuma a dawo ana zaluntar al'umma da su jami'an tsaron kenan da kuma sauran 'yan uwanka wanda su ma suka tsaya suna ba da gudunmawarsu. Eh? To me kiranka ga sauran 'yan uwanka
To ni kirana da sauran 'yan uwana masu ra'ayin yin irin haka, ina kira a gare su su kar su yi, saboda hakan bai da amfanin komai, ni ma na yi nadamar yin haka.
masu To, mun gode, Allah shi kiyaye.